Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa tabi'a atharahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku bayin Allah, kar ku manta jiya ina muku bayani akan ciyarwa. Har nakan ce muku ku taimaki mutane dukiyoyinku. Ita dukiya ba ta da amfani idan baka yi aiki da ita ba. Wasu bayin Allah sun tara, sun tafi lahira sun batta. Kuma kar ka manta, wallahi idan dukiya ne, ko ka da ko baka da ba, sai dai ka tara ma wani. Shi kuma wanda zaka tara wannan, ko dai ya ga dama ya tsine maka, ko kuma ya ce maka Allah ya maka albarka, amma dai dole sai ka ba shi dukiyar nan, kana so ko baka so. Dan zaran an ce ka tafi lahira, dukiyar ta koma ta wani. Saboda haka daga cikin abin da manzon Allah yake na dukiyar nan, yana yi kam jiki kam ƙarfi, yakan ba kowa. Zaka ina ƙara jawo hankalinka, kamar ne maka bayani jiya, ku taimaka wa marayu, ku taimaka wa mata, ka taimaka mara lafiya asibiti, ka je ka duba, ka je gidan marayu, ka ga inda ake muta bayan Allah, ka ga marayu ba abin za su ci, marayu ba kayan sanyawa. Ka je ka iske mutane suna zaune, wallahi sai mutum ce safe ba zai ƙara ci ba sai cikin dare, wani ma sai dai ya yi ni ya yi azumin dole ba don yana so ba, saboda me? Bayi da shi. Dukiyar da Allah ya ba, karfa ka manta, ba kun yi shawara da Ubangiji ba ne ya ɗauko ya baka. A cikin watan azumi ana so ka bayar, ka bayar, ka bayar, ka bayar. Na yi zama a wani gari da ne karatu a Kuwait ina yaro. Idan aka ce maka azumi ya zo, wallahi billahi duk wanda ke sani da kuɗi sai ɗebo ya zo kasuwa, sai ya kafa rumfa yana cewa duk mai buƙatar ma'ana zakka ya zo. Wallahi ni na yi wannan kuma na je an bani. Duk ɗaliban da ke Kuwait sun san ana haka. Mutum zai je da azumi ya kawo ID card ɗinsa kawai ya ba da, sai a ɗebo kuɗi ko a bashi a ce je ka. Wannan watan ainihin kaso ne Ubangiji a ta'ala ya raba, naka ne wannan. Bayan Allah, ina muke mu a Najeriya? Ina muke masu kuɗi a Nijar? Ina muke a Sahel Aji? Ina muke a Ghana? Ina muke a gari kaza? Ina muke a gari kaza? Ina bayin Allah suke a Makka? Ina wa'inda ke Jidda? Ina wa'inda ke Madina? Ina mutanen da ke zaune a Bahrain? Ina bayin Allah da ke zaune masu kuɗi a ainihin Kuwait? Ina bayin Allah da ke zaune a sauran sassan duniya? Bayin Allah, kar ku manta, ina magana dai akan dukiya ne. Dukiyar nan ko dai ka yi ko kuma ka bari wani ya yi, amma gara a ce kai ne kai da kanka. Domin wasu malamai suna gaya mana cewa idan ɗan adam mutuwa ta zo mishi, gashi ya tara dukiya bai gama ci ba, gashi sai ya kai shekara 70 ko 80 dukiya take ƙara bunƙasa a gidansa. A lokacin ne kuma yake jin zaƙinta, amma kuma ba zai yi amfani da ita ba, don bai iya shiga mota shi kaɗai ba, kai ƙarshe ma sai an kawo wulciya ana tura shi. Idan mutuwar zo mishi sai ga yana kuka, yana gaya ma 'ya'ya da ƙanne da mata, yana cewa ya ku 'ya'yana, ya ku matana, ya ku suwaye, ku sani cewa dukiyar nan ni na tara ta ne kaɗai, kuma ni za a tambaya gobe kiyama, ba za a tambaye ku ba. Ina yi muku wasiya cewa kar ku yi duniya ta yi muku wasa kamar yadda ta yi mun wasa. Kenan yana gaya musu shi lokacin shi ya riga ya ƙure, ya riga ya wuce, yanzu ya bar muku dama ne ku yi kawai, ko dai ku yi ko kar ku yi, lokaci ya wuce. Bayan Allah, ya kamata ku yi alkhairi, kuma ku nemi alkhairi, kuma ku sada alkhairin zuwa ga waɗanda suke da shi ko suke buƙatarsa. Bayan Allah, manzo sallallahu alaihi wasallama idan azumi ya kama yakan yunkuri ya ba da kansa ga dukkan aikin da ake yi. Ma'ana idan mutum na buƙatar wani aiki za a yi mishi, manzon Allah yakan kai kansa ya ce gashi. Shin noma ne ga manoman? A'a. Gyaran kwami ne? A'a. Wanki ne zai ma wasu? A'a. Kaza ne. A taƙaice ne manzon Allah yakan ba da kansa ga cikin ayyukan da ake tsammanin ana so a yi. Manzon Allah yakan taimaka wa marayu. Wata rana manzon sama ya taɓa fitowa za a yi sallar Idi, ma'ana ya ga wani saurayi maraya yana kuka, sai ya ce mishi, yaro, me kake kuka? Ya ce, babana ya rasu, banda baba, banda mai min kayan sallah, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Annabi ya kamo hannunsa ya kai shi gida. Ka san shi saurayi ko kuma yaro maraya, ma'ana idan aka ce sallah ta zo, to gara ya a waye gari bai da abinci da a ce bai da kayan sallah. A sakamakon haka manzon Allah ya kira shi, ya ba shi kayan sallah, ya mai kaza, ya mai kaza.
Sannan kuma ya ɗora shi akan tafarki kyakkyawa. Yan uwa, zan ɗora daga wannan gaba da izinin Allah a gobe. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai.